To shi wannan wanda ya magana a bidiyo, wani yaro na kila in an ce bai wuce kusan jika na ba za a ce a'a ba. Wanda ya zauna su ne matasa, su suka san addini, kamar shi, kamar Annabi Yahaya, ya an aiko Annabi Yahaya, wa atina kuma sabiya, waye waye. Kuma sannan abin da yake shubiha a wajenmu wai shine wai don mun ji an ce akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa duk wanda ya ganni a bacci to ya ga gaskiya, duk wanda ya ganni a bacci lallai zai ganni ido biyu kuma. Saboda haka wannan ba haka bane. Ba duk malaman duniya sun yadda haka ne in ban da shi. Kuma sannan hadisin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wato duk wanda ya masalati ba ma sai kun sha wahala ba, wanda zai zo ya zo, amma dai a duk inda kake a faɗin duniya in ka aiko da gaisuwa akwai mala'ikan da zai isar, yana nan a kabarina a tsaye, sai an mayar min da ruhina sannan sai in mayar da wannan sallamar. In ma zuwa kai in kai sallama za a mayar da ruhina sai in mayar da wannan sallama ɗin. Ai akwai waɗanda suke zuwa ɗin ma kuma Annabin sallallahu alaihi wasallam a bainar jama'a ya miƙo hannunsa su yi masafa. A Sheikh Ahmad Rufa'i. Nake da can sanda nake a nesa, to da ruhina ne yake zuwa ya zo ya yi gaisuwa. Wa hazihi nawbatul ashabahi qad hararat. To yanzu ga kuma dauri na kuma jiki, yanzu kuma gashi ya zo. Famdud yadaka, ka miƙo hannunka, kai ta hazabihi shafati, don fatar bakina ya kasance ita ma ta rabauta. Sai ga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bainar jama'a. Duk malamai na ƙwarai sun cika wannan bayani a littattafansu. To shi bisa cewa Annabi ya mutu, tun da ya mutu duk wanda ya yi da'awar ya gan shi ƙarya yake yi. To sai mu dubi akwai Sheikh Abdullahi bin Abdulaziz bin Baz, wanda shine ya jaddada wannan ɗariƙar tasu, wannan ra'ayin nasu na Ibn Taymiyya, na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, shi ya zo ya jaddada musu. Shine babban mai ba da fatawa a ƙasar Saudiya, ya rasu kamar wajen shekara 10 da suka wuce, wanda a cikin wannan akwai littafi da yake da shi, wato At-Tahqiqu wal Idahu. At-Tahqiqu wal Idahu, duk wanda yake yawan zuwa Makka umra ko hajji za a bashi wannan littafi. Yake cewa la shakka annan nabiy sallallahu alaihi wasallama ba'ada wafatihi, babu shakka hakika manzo sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa hayyun, da ransa, yana nan da ransa, hayatan kai rayuwar ma akamal ta fi cika fiye da rayuwarsa wacce ike da wajen fahimtar abubuwa, ta fi cika game da rayuwar shahidai. Ya yi bayani akan hujjarsa cewa idan ya kasance mutum ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi shahada da nassin Alkur'ani, Allah ta'ala ya ce rayayye ne bai mutu ba, yana nan yana ci yana sha. Wala tahzabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un ko bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Kar ku yi tsammanin cewa waɗanda aka kashe saboda tafiyar da addinin Allah Suka yi shahada, ku yi tsammanin cewa matattu ne, bal ahya'u, in ji wanda Yesu, suna nan da ransu, yurzaquna, suna ci suna sha, duk abin da mai rai yake suna yi. Idan ya kasance sun samu wannan daraja saboda imani da Annabi sallallahu alaihi, to kuma ya kuma shi annabin zai zama shi kuma su a rashi a mace? In ji fa shi Bin Baz, Sheikh Bin Baz yace to ba ma wannan ba, ai shi ma annabin sallallahu alaihi, ai shi ma shahidin ne, don saboda karfatan nan da ya ci wacce aka saka dafi a cikinta ta Bayahudiya ɗin nan a Madina, ita ta zama sanadiyar ajalinsa. Saboda haka shahada yayi. Saboda haka yana da darajoji da hujjoji guda biyu wacce zai lallai ya zama yana nan a raye. Wannan littafi akwai shi da Hausa, akwai shi da Turanci, akwai shi da Larabci. Na Hausan yana cewa, aka fassara, tacewa da bayani. Ba shakka cewa manzon Allah a raye yake cikin kabarinsa. Shafi na 153 na At-Tahqiq wal Idah na Abdullahi bin Abdulaziz bin Baz. Kar ku manta cewa Saudiya akwai Hay'atu Kibarul Ulama, akwai manya-manyan malamai wanda suke da lajina, wata ƙungiya, wata hukuma ta manyan malamai zaɓaɓɓu na ƙasar Saudiya. To su suna ba da fatawa ne, in an yi tambaya sai su haɗu sai su ba da fatawa a kai. Saboda haka sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama hayyun fi kabarihi, manzo sallallahu alaihi wasallama yana raye a cikin kabarinsa. Shine fatawa allajana adda'ima, fatawoyi na wannan hukuma ta manyan malaman Makka ko Saudiya, juzi'i na 1, shafi na 320. Suwa suka ba da wannan fatawa? Abdullahi bin Qa'ud, Abdullahi bin Gadayan, Abdulrazak Afifi, sai kuma shi Bin Baz wanda shine shugaba a wannan zama, da kuma na jin ku sannan kuma suka ce ya sama'u salama man yusalli wa yusallimu alaihi fi qabrihi, yana jin salati da sallama na wanda ya yi masa a cikin kabarinsa. Shafin 319 da 321 ko kuma zuwa 321. Kuma sun ce ar-rasulu ya alamul gaiba. Su wa'annan malaman, manzo sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi da nassin aya wacce take cewa illa man min rasulin, sai wanda ya ga dama daga cikin manzanni. Da kuma faɗar da yayi wa sahabbansa, innahu la yakhfa alayya ruku'ukum wala kushu'ukum. Idan kuna yin ana sallah, in kuka yi ruku'u, in kun yi ƙanƙan da kai, oho, na san ki, ba abin da yake ɓuya. Yana fagaba yana sallah yana limanci, amma duk abin da yake fara a zuciyar mamu, in ruku'u suka yana kallon su, in sajada suka yana kallon su, in zama suka yana kallon su, duk motsinsu da shirinsu yana kallon su.
Malaman fa Saudiya ɗin fatawarsu ita ce abin bi a dukkan wani wanda yake bin irin waɗannan hanyoyin. Kuma yana cewa inni arakum min wara'i zahari, ina ganin ku ta bayana. Fatawa allajna adda'ima, fatawar hukumar manyan malaman Saudiya wacce ta kasance ta dindindin ba tamfarare ba, adda'ima, shafi na 318. A shafi na 318 ɗin da kuma shafi na 319 suna cewa almayitu ya sama, duk mamaci ma gaba gaba shi ɗaya yana ji. Da wannan irin su duk wanda ya mutu ko kafiri ne ko munafiki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai kulai wanda suka mutu nan ko a yaƙin Uhud ne, yana tare da sahabbansa, sai yake cewa wato an tattara da an zuba su a rami sun rididdige sun, yake cewa to yanzu wane da wane da wane da wane kun samu abin da nake gaya muku gaskiya ne? Sai sahabbai, ya Rasulullahi, sun mutu fa, ba mutu sun zama faƙashi fari fat, ba su fi ku ji ba da fahimtar ababen da nake gaya musu a yanzu. Mushrikai ne fa, kafirai ne, kuma a kashe su suna kafircin, amma suna ji. Duk wanda ya mutu abin da yake faruwa a gidansa, ko mage ce ta mutu, kan ta mutum ma ba wai sai bayan ta mutu ba, zai san saura kwana kaza mage ta mutu a gidan da ya bari. Kitabu Ar-Ruhu na almajirin Sheikh Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim Jawziya ya kawo wannan. Za mu zo da shi, duk za a riƙa zuwa da su. Kuma har yanzu sun yadda ka yi addu'a kai ka ƙago ta, ba wai ta ƙur'ani ko ta annabi ba, a'a, suna cewa jawazu du'a bi ghairil ma'sur, halaccin yin addu'a da abin daga ba wajen annabi ko wajen Allah aka samu ba. Shi kuma wannan sai ka ji juz'insa na 4, fatawa allajna adda'ima, juz'i na 4 shafi na 353. Alu amma du'a fala ba'asa an yada uwal insanu bima sha'a. Shi ma wannan wata magana ce daban, insha Allahu ba za mu haɗa ta da waccan ba. Shi ma mun sha kawowa, amma da mukan kawo littafi ne guda ɗaya na Imamun Nawawi. To yanzu gashi fatawar malamai na Saudiya ba su ba da wannan fatawa ba sai da duk suka karaɗe littattafan duniya tukunna da aka taɓa wallafawa, kuma suka tabbatar da cewa bai shafi kowane irin abu na aƙidarsu ba. Saboda haka idan ka je yanzu kabarin manzo sallallahu alaihi wasallama ba za ka samu komai ba in banda ayoyin nan guda biyu, na ko na uku, na biyu da na uku da suke cikin surar Hujurati. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum, da kuma innal ladzina yaghuzzuna aswatahum a ƙofar Baqiya, shi kuma ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. To shine za a gani. To amma za ka samu baitoci guda biyu cewa Ya khaira man dufinat fil qa'i a'zamuhu fihi al-afafu wa fihi al-judu wal karam. Ya mafificin duk wanda aka taɓa binnewa a duniya, a wannan ƙasa, wanda cikin kabarin akwai afafu, kamewa, wal judu wal karam. Nafsi ilayka fida'un, nafsi li kabarin anta sakinuhu. Wato wancan yana cewa fil afafu wal karam, raina fansa ne ga kabarin da ka kasance, da ya kasance wanda kake cikinsa. Wayannan baitoci za ka same su a rubuce ƙofar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu la ilaha illallah haqqun mubin, Muhammadu Rasulullahi sadiqul wa'adul amin. To sai wa'annan ayoyi, wa'annan baituka ɗin, wani ne ya zo zai ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya kasance kwana 3 kenan ya bar duniya. Shine sai ya faɗi wa'annan baitoci, sai ya kwanta. Yana kwantawa, sunansa Al'utubi, yana kwantawa sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa da shi, a'a, wani ne a kwance. Bayan wannan shi ya faɗi wa'annan baitoci ya tafi, tunda ya zo wajen Annabi, amma sai kabar ya faɗi wannan baitoci. Wani yana kwance sai ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, maza maza kai gudu ka risko wannan Utubi ɗin, ka ce an gafarta masa, an karɓi ziyararsa. To wannan shine abin da za mu faɗa game da wannan.